أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أفتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بالكتاب قلبي وأدلي بلساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي بلساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسبداتك. اللهم يا الرحمن يا رب العالمين. A ci gaba da karatunmu da muke yi na Fatahul Anwar, za mu tashi inda muka tsaya. Mala ya ce Allahumma salli wa sallim ala sayyidina man al-fati lima gulaga. Ya Allah, kai salati kai tsira da aminci a bisa shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, al-fati lima gulaga, wanda ya buɗe zakatan kafirai ya sanya musu haske musulunci. Al-fati lima gulaga, wanda ya buɗe zakatan kafirai ya sanya musu hasken sanan Allah. To shine mala ya ce idan muka duba inda Allah subhanahu ta'ala yake cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. To shine Allah subhanahu ta'ala ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji allazi wanda asra bi abdihi, ma'ana ya tafi da bawansa shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, lailan da daddare, min al-masjidil haram, daga masallaci ma'ana na Makka, ma'ana yana ɗakin ma'ana Ummu Hani, sai na Rasulullah sallam aka yi Isra'i da shi. To shine sai ya zama mala'ika Jibril ya zo da buraga ya hau. To da ya hau shine daga nan daga nan wato masallacin harami ila al-masjid al-aqsa zuwa Baitul Maqdis, ma'ana allazi barakana hawlahu. Ita wannan Baitul Maqdis ta ƙasar Allah ta'ala ya azurta ta da 'ya'yan itatuwa iri daban-daban, ma'ana da wasu abubuwa na tsire-tsire da 'ya'yan itatuwa da noma da wasu abubuwa, duk Allah ya musu albarka da arziki na ƙasa, duk Allah ya hore musu irin wani lokacin. To shine ya zama Allah ta'ala ce mun tafiyar da bawa mu ne, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam, linuriyahu min ayatina, domin nuna masa ayoyi, ma'ana ƴan uwansa annabawa sun yi wafati amma Allah ta'ala ya dawo da su, ma'ana ya musu sallah, domin wannan yana cikin ayoyi na Allah. Idan kafirai sun ji haka domin su musulunta, mu ko mumunai idan mun ji haka domin mu ƙara samun kusanci da Allah, mu bi duk abin da Allah ta'ala ya ce mu yi, mu yi abin da Allah ta'ala ya hana mu shi ma mu yi. To shine Allah ya nuna masa ayoyi ma'ana a nan ƙasa. Sannan kuma idan aka ɗauki shi aka tafi a sama ta ɗaya, Allah ta'ala nuriyahu min ayati, ya nuna masa ayoyi. Idan aka je sama ta biyu, Allah ta'ala ya nuna masa ayoyin da ya gani ma'ana a sama ta ɗaya bai gani a sama ta biyu ba. Idan aka je sama ta uku, domin shi ma ya ga ayoyin da bai gani a baya ba. Sama ta huɗu Allah ya nuna masa ayoyi, sama ta biyar Allah ya nuna masa ayoyi, sama ta shida Allah ya nuna masa ayoyi, sama ta bakwai Allah ya nuna masa ayoyi. Sannan kuma aka wuce saman sama gaba ɗaya, ba inda wanda ya san inda aka je. Daga nan kuma aka je inda mala'ika Jibril ya tsaya, Da kuma ya tsaya da kana kuma rafar ta ɗauka ya je daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keta hujubai da kansa ya je fadan Allah. To saboda haka wannan babban matsayi ne da mukami. Duk a halitta Allah ba wanda ya je fada Allah sai suna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma sai zama wannan kadai ya isa ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa cewa a duk halittan Allah, domin kowa ana magana da shi a nan ƙasa, kamar Annabi Musa da duk annaba ana aiko musu wahayi ne a nan ƙasa. To annaba ana aiko mai da wahayin, daga nan kuma aka ɗauki aka magana da shi da Ubangiji. Kuma wannan gaba ɗaya Isra'ila ma an je an karɓo mana sallah ne saboda girman sallah a wajen Allah. Inna salata kana alamuna kitabun maquta, ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabiri wasta'inu bis sabri was sala. Saboda dukkan wannan abu da aka yi, Allah ya nuna masa ayoyi domin mu ne mu ƙara sanin matsayin na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma a karɓo mana sallah, a karɓo mana sallah. Allah alhamdulillahi, Allah alhamdulillahi, Allah alhamdulillah, mun gode da kai mu musulmai, mun gode Allah da ka ba mu sallah, mun gode da ka ba mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah mun gode, mun gode. To shine ya zama sai yake cewa linuriyahu min ayatina, domin nuna sai na Rasulullahi ayoyinmu. Za a nuna mai ayoyi a ƙasa, za a nuna mai ayoyi a sama. Sannan innahu shi Allah huwa samiu, domin shi ne mai ji, albasiru ko mai gani. Innahu domin shi sai na Rasulullah huwa samiu, duk abubuwan da kiran da ya ji a sama da wasu abubuwa yana ji. Sannan kuma albasiru, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ayoyin da Allah ya nuna mai ya gasu da idan shi ba a bacci ba. Saboda haka sai Rasulullahi ya samu kusanci da Allah a duk halitta ba wanda ya samu wannan kusanci. To shi ne malai ce wannan zuwa ma'ana ƙofa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ƙofa ma'ana tana kulle ne, Allah ta'ala ya buɗe ta saboda ma'ana mun samu fatahi da fatahin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya buɗe ƙofar sama ta ɗaya, sai na Rasulullahi ya zama alfatih la wani ya tafi, ya je sama ta biyu aka buɗe, ya je sama ta uku aka buɗe. Wannan ƙofar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe, domin shi Allah sunansa alfatahu, shine mabudewa. Domin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi kuma shine fatihu, shine wanda kullun ke wajen shi, ma'ana in yau sai mala'iku su buɗe sai ya shiga, ma'ana alfati lima gula kenan. To shine sai malai ce sai na Rasulullahi, sai Allah ta'ala yake ce masa a wani wajen kuma sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq awalan yakfi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Allah ta'ala ya ce sanurihim ayatina, ya Rasulullahi za mu nuna makafiran ahalin Makka, za mu nuna musu ma'ana ayoyinmu, ma'ana fil afaqi a sassa sassa daban-daban, ma'ana wa fi anfusihim, sannan kuma Allah ta'ala ya nuna musu a kansu, ma'ana suna jin cewa Allah ta'ala ya faɗi ba suna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ina sa'adawa suke da samudawa, to wuraren ma'ana da za a kai su za su ga cewa makaman Allah bai taɓa mutane a wajen ba, wasu an halakar da su, wasu alƙarya ce a annabi su ya zo zauna da su, ma'ana sun koma wajen Allah a nuna musu. Saboda Allah zai nuna musu ayoyi daban-daban, sai su duba inda mutane suke zaune su ga cewa ba mutane duwatsu to wani sannan kuma fi anfusu, sannan kawo kansu ma cewa Allah ta'ala ya halice su da ba su, amma ya halice su a cikin ma'ana mahaifiyarsu. Ma'ana Allah ya ce tsakanin ma'ana iyayensu maza da iyayensu mata, domin huwa allazi shi Allah yusawwirukum fil arham kayfa yasha la ilaha illa huwal aziz hakim. Allah ta'ala shine yake jujjuya ku a cikin mahaifa yadda ya so. To saboda Allah ta'ala yana musu. Sannan kuma mutum yana dan jinjiri, ma'ana ya girma ana ba shi nono har ya kai mukamin da zai daina shan nono, sai ya gaba da cin abinci irin wanda iyayen suke ci. Saboda wannan shi ma aya ne ta Allah. Saboda an haihu mutum dan ƙarami, amma kullum hannayensa dinga girma, ƙawarsa dinga girma, jikin shi dinga girma, duk wani abu a jikinsa yana girma. Saboda wa fi amsa Allah ya nuna musu ayoyin Allah ne a cikin wannan. Sannan kuma dan adam baka san da aka Allah ta'ala yake halittar da ita mahaifiyar taka da kai din, ba a san da ake wannan halittar ba. Ba don ko ba Allah ta'ala ya halicci tsoka, tun kana gudan mani ka koma jini, ka koma tsoka, a halicci kashi, a yi ɓargo, a yi jijiya, duk wani ayoyin Allah ne. Sannan hatta ta bayyana annahu al-haq, abubuwan da Allah zai nuna musu ayoyi, abubuwan za su bayyana a gare su gane cewa lalle Allah gaskiya ne. To saboda haka Allah ya ce awalam yakfi rabbika annahu ala kulli shay'in. To yanzu wannan ma'ana bai ishe ka ba cewa Ubangiji shi mai iko ne akan komai. Saboda haka Allah ta'ala ya nuna muku abun mamaki a wajen halittar ku. Sannan ko da za a nuna muku waɗansu abubuwan, ma'ana wasu mutane da aka yi zagwa kufa wuraren sun koma kufai. Saboda haka ba abin da ya fi wannan abun mamaki. To saboda haka idan kafiran Maka za su imani, su imani kai suna Rasulullahi. Za mu tsaya nan Sai a darasi na gaba insha Allah, idan Allah ya kai mu, za mu ci gaba da inda ka matsaya. Alhamdulillah, alhamdulillah.